أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم، فأعرضوا عنهم، إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم، فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Bayin Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. A yau ranar 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna nawa ga wata? Yau muna 20 ga watan biyu, shekara ta 2026. Bayan Allah da suka aiko da gudunmuwar marayu a yau, akwai Muhammad Lawal Barau. Muhammad Lawal Barau ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2.
Allahu Akbar.
Akwai Kabir Muhammad Gana. Kabir Muhammad Gana ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi wa dukiyarsu albarka.
Amin.
Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Da mu da su duka, Allah ka sami maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Sirajo Yunus, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Akwai Alhaji Rabiu Bello, shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, ka yi wa zuri'arsu albarka.
Amin.
Idan iyayensu suna da rai, Allah ka musu albarka, in su riga mu, Allah ka sa su cikin rahamarka. Daga nan sai Shu'aibu Abdulkadir ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Sai wasu bayin Allah masu daga naira 100 zuwa sama sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 69,000. Sai mutanen masallaci sun aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 23,400. Ya Allah ka musu albarka, ka yi duke su albarka. Allah ka buɗe musu ƙofofin alkhairinka. Allah ka gina katangar ƙarfe tsakaninsu da talauci.
Amin.
Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsu.
Amin.
Gudunmuwa da aka aiko marayu a yau Naira 2,312,400. Daga nan kuma sai baƙonmu da ya zo tun daga ƙasar Germany. Baƙonmu da ya zo tun daga ƙasar Germany, Dr. Alhassan Wurno. Dr. Alhassan Wurno, muna tare shi, ɗan miƙe karan jama'a su ganka. A takbir. Wannan matashi da kuka gani likita ne, likita ma na ƙashi. Yana cikin likitocin da a Germany da Turai gaba ɗaya yanzu haka ake takama da su. Kuma ɗan Najeriya ne daga jihar Sokoto. Kuma sannan mai wa'azi, mai da'awa. Duk sanda aka ce mun shiga Turai ko nan da muka shiga, zai baro Germany ya zo tare da mu. In Allah ya yarda ba zai rabu da mu ba sai ran da za mu bar Turai mu dawo Najeriya. Last mun je Hamburg, ya ji labarin mun shigo, ya taso ya zo. Duk zirga-zirgar da muke da shi a Europe, bayan mun gama zirga-zirgar ya ce to saura tashi. Muka ce wacce ce taka? Ya ce wacce ba ta cikin program ɗinku. Muka ce wacce ce ba ta cikin program? Ya ce ni kuma yanzu tun da kun kammala aikin da'awa da kuka zo, sai ku zo ni kuma in ɗan kwashe ku, sai mu ɗan tafi Denmark da Norway. Ku je can ku ga ƙarshen duniya inda rana da dare ake ɗan yin 50-50 wani lokaci. To Allah ya saka masa da alkhairi. Shekaran jiya yana Europe, ya kama tafsiri, 'yan social media namu ga su nan suka yi feeling muryan ba ta fita. Washe gari jiya ya kama murya ba ta fita, ya ce babu wanda ya isa. Sai ya kira da ya ce shi zai biyo jirgi ya zo ya zauna a yi tafsirin nan ya ji da kunnen shi. Shi ne ya sunkuto ya zo ya sauka kuma ya ƙara sojan tafsiri. Allah ya saka masa da alkhairi. Idan kuka lura, majalisin mu yau muna tare da baƙi kuma 'yan gari. Domin mai girma Khadimul Islam ya wuce a kira shi baƙo a wannan majalisi. Ko tafsirin bara muna tare da shi a wannan wuri. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, kana iya ƙara maimaitawa ka sake cewa kuma tsohon gwamnan jihar Kano har sau biyu. Sannan tsohon shugaban jam'iyyar APC mai mulki ta Najeriya baki ɗaya, sannan kuma wanda yake riƙe da hukuma da take lura da harkokin sufuri na sararin samaniya na Najeriya. Ranka daɗe, muna maka maraba da zuwa wannan majalisi. Kamar yadda bara ya faru da bariya da bariya waccan da bana, duk sanda muka zo za a buɗe taimakon marayu a wannan, gudunmuwar da muke fara samu ta marayu shine gudunmuwa daga mai girma Khadimul Islam. Ko bana shi ya fara buɗe wannan majalisi ta hanyar Ganduje Foundation da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2, shi ya fara ba da gudunmuwa a wannan majalisi. Sannan wannan tafsiri da muke gabatarwa, shi yake ɗaukar nauyin tafsirin, ana yaɗa shi a Sunna TV. Ba shi kadai ba, da maluma masu yawa. Jiya ma sai na ga wani abun mamaki da ban san da shi ba. Na koma da daddare na kunna ina lalube-lalube a Sunna TV, sai na ga Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, shahidi, Allah ka ƙara lulluɓe kabarinsa da rahama. Sai na ga an sanya tafsirinsa a Sunna TV. Nan take na ce wani bawan Allah ne Allah ya azurta shi da wannan mubadara ta ya ɗauki nauyin tafsirin Malam Ja'far, a rinka sanya shi duniya ta a ci gaba da karantar da duniya sunna. Wallahi ina dubawa sai na ga His Excellency shi ya ɗauki nauyi, sai na ga an rubuta Ganduje Foundation. Na ce bai yi mamaki ba. Wai mai kwana sallar dare aka ce an gafarta maka, ya ce bai yi mamaki ba, dama na san za a yi haka. To muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Ko lokacin da muke seminar a Kaduna ta masu tafsiri na ƙasa, His Excellency ya gayyace mu buɗe wani katafaren masallacin Juma'a da ya gina a nan birnin Kano. Ya kuma gayyaci shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da ni da sauran maluma akan aje a halarci buɗe wannan masallaci. Ba mu samu daman zuwa ba saboda muna seminar ta ƙasa, mun riga mun tara duk maluman Najeriya. An tara malami 1,250 da alarama wajen 1,250. Amma shugaba ya tara tawaga wacce ta ƙunshi babban daraktan agaji na ƙasa baki ɗaya, Injiniya Mustapha Imam Sitti, da kuma darakta na lura da ɗab'i Da wallafa da tarjama na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Telex, da kuma babban darakta na welfare na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Dr. Ismaila Basirka, su suka tafi suka je suka wakilce mu a wannan taron. Sannan kun san abin da zai baku sha'awa? Ba gina masallacin zai baku sha'awa ba, da taron gina masallacin, shine wani limami ne His Excellency ya ce shi zai jagoranci masallacin, Sheikh Abubakar Triumph Kano. Ya ce a zo a yi ta koyawa, a yi ta karantar da sunna a Kano. Ya ce a yi ta cewa Allah ya ce, Annabi ya ce. To wannan abubuwan sha'awa ne ƙwarai da gaske. Duk wanda ya aiki na ƙwarai, aiki na addini, za ku ji mun yaba mashi. Idan ka ji mun yi shiru, to ba aikin addini kai ba. Aikace aikacen da kai kuma sai mu bari waɗanda suka shafa su kuma sai su yi me? Sai su yaba. Amma duk lokacin da mutum ya yi wa addini aiki, to za mu yaba. Shi ne Allah ya hana wa ya je ta yaɗawa. Amma mu da ba mu muka yi ba, Allah ya yarda mu yaɗa. An gane wannan? Sannan shugaba na al'umma, jagora na al'umma, idan ya yi aikin ƙwarai, shi da kansa ana so ya yaɗa, saboda jama'a su san me ake yi. Kaman zakka ne, in ka fidda zakka ana so ka yaɗa, kowa ya san ka cire zakka, dan jama'a su san me ake yi. Amma idan ba irin wannan ba, to wannan sai a je a yi a ɓoye. Amma bayan Allah idan suka ga ya faru suka gode, to wannan daidai ne. Dama Allah ya ce wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Tare da His Excellency akwai Honorable Shaban Sharaɗa, wani matashi ne a gani a rena, a taba a shiga matsala. Dan majalisa ne kuma ya riƙe hukuma ta almajirai da ganin ya za a ƙara inganta karatun Qur'ani da makarantun Islamiyya ta Najeriya baki ɗaya. Akwai Alhaji Salisu Bandirawo, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Akwai kuma ɗa mai albarka Alhaji Abbas Umar Ganduje, muna tare da shi. Sannan akwai Dr. Bakore, duka muna tare da su. Akwai Dr. Abdullahi Shu'aibu, duka suna cikin waɗanda suka rufawa Khadimul Islam baya zuwa wajen wannan babban taro. Sannan tare da mu akwai Honorable Faruk Lawan. Kowa ya san wane ne Honorable Faruk Lawan. Honorable Faruk, muna maka maraba da zuwa wannan wato ainihin wato majalisa. Tare da Honorable Faruk Lawan akwai Muhammad Zakari Wase da kuma Idris Abdullahi wato D Tofa. Muna musu maraba da halartar wannan majalisi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am. Har yanzu daga cikin baƙin da suka halarci wannan majalisi daga Bauchi akwai Honorable Abdullahi Sirajo, akwai Honorable Shamsuddin Jibrin, dukansu daga Bauchi. Muna musu maraba da halartar wannan tafsiri. Allah ya saka musu da alkhairi duka, Allah ya sanya mana a mizani. Kada a manta da account number na marayu, 0004553753, 000 455 3753, banki Jaiz Bank, name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. Ana rama, ina muka tashi?
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Wato bayan an dawo daga yaƙin Tabuka, mun ce munafikai da ba su je wajen yaki ba, ko sun lallabo suna ba da uzuri. To sai Allah madaukin sarki ya ce munafikan nan ba uzuri kadai za ku ji suna bayarwa ba, za ku ji har suna haɗawa da rantsuwa. Allah ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim, da sannu za su zo suna rantse muku da Allah yayin da kuka je yaƙin kuka dawo.
Suna da halin zuwa amma suka ƙi zuwa. Babu wani dalili da zai hana su su je, amma saboda munafurci da yawa Islam kafar angulu, suka ƙi su rufa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya, suka kware wa annabi baya lokacin da annabi yake neman haɗin kan al'umma musulmai. Suka yi ta ƙulle-ƙulle, suka yi ta yaɗa jita-jita, suka yi ta ƙulla munafurci. To yanzu gashi an je an kuma yi nasara an dawo, to kuma ga su nan sun lallabo. Shi ne Allah ce za su rinka rantse muku idan qalabtum ilaihim. Me yasa za su rinka rantse muku? Litu'ridu anhum, dan ku kauda kai daga gare su ba tare da kun zarge su kun ce ba su kyauta ba ko kun nuna illolin su, wato za ku karɓi uzurin su sai abin ya wuce haka. Ina fata an fahimci wannan. Shine lituridu anhum. Sai Allah ya ce fa'aridu anhum, ku fita sha'anin su gaba ɗaya, ji Allah madaukakin sarki. Saboda me? Allah ya ce innahum rijis, su waɗannan datti ne, ƙazanta ne, najasa ne a cikin al'umma musulmai. Kenan duk lokacin da Allah ya baka dama da zaka yi taimakon Islam amma ka ƙi taimakon musulunci, ga dama kana da ita amma ka ƙi, to kai ana neman matsala wa Islam kana ciki. Sanda kake da dama ka yi aikin addini, yanzu muke yaba wa Khadimul Islam saboda aikace-aikace da ya san da yake da dama, da bai yi ba za mu faɗa? Ba za mu ƙirƙiro mu faɗa ba. In mun faɗa ba wani zai tashi ya ce ƙarya ne. Yawanci 'yan siyasa da 'yan boko suna da matsala, sanda suke da dama babu ruwansu da Islam. Ka shiga Abuja nan, wani permanent secretary, wani director, wani assistant permanent secretary, wani chairman na wani board, wani parastatal, duk harkar da kuke kiza-kiza maganar addini nan, ya 'ya'yan musulmai za a cece su, ya za su samu ilimi, ya za a ba su tarbiyya, ya za mu yi da marayu, ga marayu na dubbai kullum karuwa suke cikin al'umma musulmai, babu abin da ya shafe su. In ba isa ba ma ya ga malamai sun wuce ce ka gan su 'yanci da addini, kai ne ɗan ci da addini. Yau malamai mai suka ce ma balantana ce musu 'yanci da addini, ina ma suka ga abin da ake cin balantana su gurgura. Ai kai ne ka gurgura. Kai da ka zama shugaban ƙasa musulmai suka zaɓe ka, ko ka zama vice president musulmai suka zaɓe ka, ko ka zama gwamna musulmai suka zaɓe ka, ko ka zama sanata da kai kirista ne baka saka ci zaɓe a mazaɓar ku ba, saboda kai musulmi ne yasa ka ci zaɓe. Yanzu mutum kirista zai tsaya gwamna a jihar Kano ya ci zaɓe? Ya isa? Dole ya zama wa? Kenan ba jam'iyyarsa kaɗai ta sa ya ci a zaɓe ba, identity na shi na shi musulmi ne ya sa ya ci zaɓe. Za ka tsaya jihar Gombe ka ci zaɓe? Za ka tsaya jihar Bauchi? Za ka tsaya Sokoto? Je Jigawa ku tsaye da kirista zai ci zaɓe, duk farin jinin jam'iyya. Sai an tsaye da wa? Kenan yanzu gwamnan menene ya fara bashi dama ya zama gwamna, jam'iyya ko musulunci? To kuma sai a kalli ka ce kai ne ɗan ka ci da musulunci, kai da ba abin da ka ci. His Excellency shine ya ci da addini. Dan da ba Islam ba, ba zai ci zaɓe ba. In kuma ana gardama tsaye da kirista ya ci zaɓe mu gani. Suna nan ba abin da ya shafe su da addini.
Ƙwarai kuwa.
Ba shi zai bata maka rai ba. Wai sai mutum ya yi ritaya ya dawo gida, yanzu ya zama useless and hopeless, sai ya zo masallaci ya makale muku a ta rikici, sai ya zama shugaban kwamitin masallaci. In ƙarya nake ku zagaya cikin Abuja da ku gani. Duk 'yan kwamitin masallatan na Abuja su wane ne? Ba irin su ba ne. Yanzu bai da aiki kawai zuwa ta rigima da shi. In ai magana ya ce imam ka san duniya ta canja, komai sai an, there is due process. Wai ka ji a masallaci sai an bi due process. Ya ta rikici da liman.
Ƙwarai kuwa. Kalla.
Na gaya muku wasu da suka kawo mana ziyara ofis suna so a gina wata santa ta addini a Abuja. Your Excellency, irin santoci da kake gina wannan. To wasu suka zo ofis ɗin shugaba, ya za a haɗu a nemi taimako a gina. Muka yi maraba da su. Aka yi jawabai, duk aka gama jawabai, ni dai ban ce komai ba, ina kallon su. Da Allah ya tashi kama su, har an zo ƙarshe an ce sakatare mana addu'a. Sai ne gashin sai ce a ba addu'a ya kamata sakatare ba, ya kamata ya yi bayani. Bai ce komai ba. Shugaba ya kalle ni, ya kalle su. Sakatare ya bayani, ya ce eh. Ya ce sakatare ka ji an ce ka yi bayani. Na ce kun yadda yi bayani? Suka ce don Allah ku yi haƙuri. Na ce tambaya zan fara, da Allah kai a wani matsayi kai ritaya aikin gwamnati? Ya ce a permanent sakatare. A wace ma'aikata? Ya ce ya zauna ina, ya zauna ina, ya zauna ina. Na Ce lalle gogaggen ma'aikaci ne. Kai fa? Ya ce ya yi ritaya a darakta, ya riƙe wuri kaza, ya riƙe kaza, ya yi aiki a Bila, ya yi aiki a jami'an tsaro, ya yi aiki a NNPC, ya na ce lalle ka goge sosai. Kai fa? Aka ce shi ya riƙe wani bond ne da wani parastatal, shi duk suka gama introduction. Na ce to yanzu ba za ku ji kunyar Allah ba? Kowa a cikin kunan sanda yake kan kujerarsa a office, da ya damu da addini, irin wannan santar da yanzu ake neman ya za mu yi mai taro mu gina, shi kadai zai iya gina mana guda uku a cikin garin Abuja. Ko ya gina ɗaya a Abuja, ya gina ɗaya a headquarter jihar su, ya gina ɗaya a ƙauyen su. Matsayin da Allah ya kai shi a office, bai saci kuɗin gwamnati ba, ya san hanyar office da zai bi ya iya gina wa musulmai wannan. Aka ce eh, haka ne. Na ce amma lokacin duka ba musulunci kuke ba, ko ma'aikatan gwamnati. Na ce sai yanzu kuka ritaya ba ku da aiki, kuna neman ina za ku zauna. Shi ne yanzu kun zama kuma da'awa workers. Shi ke da kun yi ƙunar baƙin wake, kun yi trespassing, kun shigo cikin harkokin addini. Na ce ba za ku ji kunyar Allah ba? Na ce yanzu kun gama aiki ba ku yi musulunci komai ba. Kun da yanzu kuna magana ina za mu je, suwa za a nemo da taro da sisi a iya gina santa ta musulunci. Kun samu damar da za ku gina, kun ki ku gina. Yanzu baki ku da aiki, kuna so a sama muku inda kun yi ritaya za ku rinka za kuna makalewa. Na ce shugaba ya ce, na ce bai hana mai aikin addini inda yazo mai iya bakin ƙoƙarin mu, amma ka musu wa'azi, ka ga musu Islam na bin su bashi, kuma sai Allah ya tsaye da su ya tambaye su ran tashin alkiyama. Wannan shine abin da yake damu mu. Duk kiristan da ka sani a gwamnati a Najeriya bai manta da addinin Kirista ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Je ka zagaya manyan coci-coci a Najeriya, ba cocin da bata da jirgin sama. Ƙarya nake yi? Na san faston da ya sai jirgin sama guda biyu ana cikin corona. Da suwa aka haɗa kai? To mu ɗan boko mu kyama yake ya zo ya zauna tare da mu ana karanta Qur'ani. Ya zo ya zauna da mu kawai ana karanta Qur'ani kyama yake. Ya zo masallaci ya haɗa sahu ya sallah ma kyama yake. Wace menene ba shi ya shiga masallaci sai ya ji masallacin ya wani dim, sai ya ji kansa yana juyawa. Ya ce to na menene? Tunda dai abin da kana iya yin shi kai kadai, kana iya yin shi. So I will Allah ka gafarta mana. To shi yasa addinin musulunci ya zargi waɗannan, ya kira su da najasa. Banda alade da mushriki ba wanda Allah ya kira da najasa a Qur'ani mai girma sai waɗannan munafikai da ba abin da musulunci bai musu ba, amma suka ci amana Islam, suka ƙi su taimaki Islam sannan Islam ke da buƙatar taimakon su. Allah ya ce innahum rijis, najasa ne, inji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce me?
Wa ma'awahum jahannam.
Kai ka kai su wuta, ba ne na kai su ba.
A Allah ne ya kai.
To Allah ne ya kai su. Allah raba ya ce shi ma ba shi ba ne. Allah ya ce wa ma'awahum Jahannam.
jahannam.
Makomarsu ita ce wutar jahannama. Makomarsu ita ce wuta jahannama, ita ce makomarsu, inji Allah. Waɗannan mutanen da ake magana kansu ba, da annabi suka rayu, a masallacin Annabi suke sallah, annabi ne limamin su, su ne mamu a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma da suka ci amanar addini, suka munafurci addini, Qur'ani ya kira su da najasa kuma ya ce makomarsu wutar jahannama. Zalunta su aka yi, jaza'an bima kanu Yaksibuna, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa da kansu.
yaksibun.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ƴan uwa ɗalibai, ɗaliban ilimi, Allah ya ce lituridu Anhu, dan ku kauda kai wato gabarin su.
anhu.
Wannan lamun din shi ake cewa lamu ta'lil.
Na'am.
Shi ake cewa me?
Lamu ta'lil.
Lamu ta'lil. Ya ake gane shi? Ana gane shi ne saboda zaka iya kaddara an a tsakanin lamun din da fi'ilin da ke gaba.
Li an tu'ridu anhu.
Ba ko kace li turidu anhu, kana iya cewa li an Turidu anhu.
an tu'ridu.
Saboda haka an tana iya zuwa tammaye gurbin wato lamun din. To da wannan ne ake gane lamun da ake cewa me? Lamu at-ta'lil. Su lamun da za mu ne gani a Qur'ani mai girma ba dukkan su ma'anar su ɗaya ba ne. Lamun na Qur'ani mai girma department department ne.
Na'am.
Sun kai wajen kala 10 wani abu, sun kai wajen kala 12 zuwa 13.
Na'am.
Da in kana karanta Qur'ani, duk sanda ka samu lamun din kafin ka fassara, akwai buƙatar ka san wani irin lamun ne. Akwai lamun da yakan zo dan ya ba da ma'anar tauhidi.
Na'am.
Magana ce ake so a yi me? Magana ce ake so a ƙarfafa ta.
Ya za mu gane wannan? Allah ya ce wala in akarna anhum azaba.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Idan lamun ya zo irin wannan, yana zuwa ne domin ƙarfafa maganar, kuma ƙarfafa ta haddara zuwa.
Na'am.
Allah ya ce wala in akarna anhumul azaba, idan muka jinkirta musu azaba bata zo ta harkar da su ba, la yaqulanna, wallahi lalle zaka ji sun ce ma ya habisuhu, me ya tsara azaba ya hana azaba zuwa.
عنهم يقولون.
La yaqulunna, zaka ji suna rantsuwa suna cewa ma ya habisu. Kuga la yaqulunna, wannan an ƙarfafa maganar, ƙarfafa ta tare da me? Tare da rantsuwa.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya ce kataballahu la aghlibanna.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Allah ya ce kataballahu, Allah ya hukunta, ya shar'anta. Allah ya ce la aghlibanna, lalle wallahi ni zan yi rinjaye, inji Allah.
Na'am.
Allah kadai, wa rusuli, da ƴan aikana da manzanni na su ma za su yi rinjaye, inji Allah.
Na'am.
Wannan ma ƙarfafa gana ne tare da rantsuwa. Akwai sanda za a ƙarfafa magana ba tare da an hada ta da rantsuwa ba, shine lamun na biyu. Shi lamun ne na taukiri, babu ƙasa. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am.
Shine kamar inda Allah madaukin sarki ya ce inna Ibrahima la halimun.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Kun ga inna Ibrahima la halimun, lalle Annabi Ibrahim lalle mai haƙuri ne. Wannan lamun din ya zo ya menene? Ya zo ya ƙarfafa maganar ne dan ya nuna wa al'umma haƙuri irin na Annabi Ibrahim. Akwai lamun da zai zo, malaman Larabci na kiranta lamun za'ida. Abinda ake cewa lamun za'ida ta ƙari, ba wai an ƙara ta a cikin Qur'ani ba ne, amma ana nufin in an zo fassara ba sai an fassara da ita ba, jumlar ma'anarta zai fito.
Na'am.
Ina fata an gano wannan. Kamar inda Allah madaukakin sarki yake cewa qul asa an yakuna radifa lakum.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Aka ce qul asa an yakuna radifa lakum, ai qul asa an yakuna radifakum. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am.
Ba sai ka sa lamun din ba.
Na'am.
Idan baka sa lamun din ba ma, fassarar za ta iya me? Za ta iya fitowa.
Na'am.
Lamun na huɗu shine lamun da yake nuna mallaka. Allah ya ce lillahi ma fi samawati.
لله ما في السماوات وما في الأرض.
Wani ne ya ce lillahi mulku samawati.
لله ملك السماوات والأرض.
Ya ce man kana yuridu izzata.
من كان يريد العزة فإن العزة لله جميعا.
Ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وإليه المصير.
To wannan lamun shi ake nuna lamun na da yake nuna me? Mallaka.
Na'am.
Lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sama da ƙasa mallakar waye? Allah. Me ya nuna maka a cikin jumlar cewa Allah ne mai mallakar? Shine wannan lamun da aka ce lillahi. An gane wannan? Man kana yuridu izzata, wanda yake neman ɗaukaka da girma, falillahi izzatu jami'a. To ɗaukaka da girma a wajen wa yake? A wajen Allah yake. Nemi girma a wajen Allah, sai Allah madaukin sarki ya me? Ya girmama ka. Sai Allah madaukin sarki ya ɗaukaka ka. Shi yasa za ka ga sanda kuke ƙanana, yanzu mai girma gwamna, wasu daga cikin abokansa sanda suke ƙanana, idan aka kawo masa shi da ƙyar za ka gane su, saboda Allah bai ba su kwarjini da girma da ɗaukaka wacce baka ba. Sai wata 3 ko 4 bai ma san ta hanyar da zai iya kamowa ma ya zo ya gama girma gwamna ba, saboda yadda Allah yake daga al'umma sashin su akan me sashi. To wanda yake son girma, sai Allah ya ce girman duka mallakarsa ne. Me ya nuna mana girman mallakar Ubangiji ne a cikin ayar da aka ce falillahi li, wannan lamun din shine wanda ya nuna.
Na'am.
Ba sani ba kwa gane wannan. Na'am. Lamun na biyar shine wannan lamun na ta'lil da muka karanta a halin yanzu. Eh?
Na'am.
Kamar yadda Allah yake cewa wa ma kana Allahu li yutli'akum 'alal ghaibi.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Wa ma kana Allah
ليطلعكم.
Liyutli'akum, ay wa ma kana Allah an yutli'akum ala al-ghaib. Kenan ya zama lamun na me? Ta'lil. Lamun din menene ma'anar da take bayarwa? Tana ba da ma'anar an. Ba sani ba ko ɗalibai suna ganewa. Na'am. To akwai lamun din da kuma za ta baka ma'anar ila. Wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li hadha.
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Yan aljanna, idan aljanna ta yi daɗi, akwai wani santi da suke a cikin aljanna. A cikin da suke cewa alhamdulillahi allazi hadana li hadha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ya shiryar da mu zuwa ga wannan abin da muka samu kanmu a ciki. Sai aka ce hadana li hadha, ai hadana ila haza. Kenan ila a nan gurin wace ma'ana take bayarwa? A tana ba da ma'anan a li, tana ba da ma'anan ila. Ina fata an gane wannan. Na'am. Akwai lamun din da shi kuma yakan ba da ma'anan kai.
Na'am.
Liyajzi allazina amanu wa amilu salihati bil
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط.
Ai liyajzi allazina amanu, ai kai yajzi allazina amanu. Ba sani ko kun gane wannan. In ka cire lamun din, idan ka sa kai, zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba?
Zai ɗauka.
Kai na larabci nake magana fa, ba kai da kake zauna gaba na ba. An gane wannan? Na'am. Daga nan sai lamun ta gaba, ita ce wacce take wato ba da ma'ana inda, kamar yadda Allah ya ce wa kashatil aswatu lirrahmani.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yayin da muka tashi muka wato nufi wurin da za a hisabi ranar tashin alkiyama, gaba ɗaya mu ba mai takalmi, ba mai riga, ba mai wando, ba mai hula, za a koma zuwa ga Allah, Allah ya hisabi. Allah ya ce wa khashatil aswatu, zaka nemi kowane irin sauti, kowane irin murya ka rasa a wannan lokaci. Sai aka ce lirrahmani, ai inda rahmani. Yayin da za a je gaban Ubangiji ya hisabi, ba mai magana, ba wata murya da zaka ji. Fala tasma'u illa hamsa, babu abin da zaka ji wato sai dai takun sawun mutane. Kai Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana. Kenan a nan gurin lirrahmani ta ba da ma'anar me? Ta ba da ma'anar inda rahmani. To akwai kuma lamun da za ta zo, ita kuma tana ba da ma'ana al'amru. Ya ayyuhal ladzina amanu liyasta'zinkum alladhina
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات.
Da yaushe, da yaushe, da yaushe?
من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
ثلاث عورات.
ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka imani, liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum. Liyasta'zinkum ay al'amru yasta'zinkum alladhina malakat aymanukum.
Na'am.
Shi wannan li ma'anarsa shine al'amru.
Lamul amr.
Ya ku waɗanda suka imani, umarnin da Allah yake baku, to masu yi muku hidima na gida waɗanda hannunku na dama ya mallaka da 'ya'yanku, duk da cewa su ma 'yan gida ne, idan za su shigo inda kuke to su nemi izini a lokatai guda nawa? A lokatai guda uku.
Na'am.
Ko ɗanka ne zai shigo wajenka, to a tabbatar da ya nemi izini. Ya zai nemi izini? Farko ya sallama, assalamu alaikum. Akwai yawa yaro cewa alaikumus salam, sai ce in shigo?
Aka ce jira tukunna. Sai me?
Ya jira.
Sai dakata. Idan ba matsala in shigo, sai a ce kai me? Sai a ce ka shigo. Ba sani ko an gane karatu.
Na'am. Alhamdulillah.
A wasu lokatai ne da kar yaro ya shigo inda mahaifinsa yake ko mahaifiyarsa take sai yayi wannan. Allah ce min qabli salatil fajr, kamin sallah asuba. Kamin Dan lokaci ne da mutum yana cikin gafala.
sallah asuba.
Wataƙila ma wani tufafin kirki a jikin shi.
Gaskiya ne.
Wataƙila kayan bacci ne kawai, wataƙila tawul ne ma kawai ke daure da shi. Yana kwance, wataƙila bacci ma ya ɗauke shi, bai san halin da yake ciki ba. To yaro a koya masa in ya zo ya yi sallama da ƙarfi har ka farka, ya kuma nemi izini, ka dakatar da shi har sai ka kimtsa sannan ka ce shigo, daga nan sai shigo.
Na'am.
Wahina tad'una thiyabakum min az-zahira. Haka nan lokacin da rana take takewa, sanda kuke yin kailula baccin rana, to wannan lokacin ma yaro kada ya shigo daki sai yayi sallama kuma yayi me? Ya nemi izini. Wa min ba'di salatil isha, haka nan bayan sallar isha, nan ma yaro sai yayi sallama sannan yayi me? Ya nemi izini.
Na'am.
Wannan karatu ne mai kyau. Ya za a koya wa yaro har ya iya? Ga yadda malaman islamiyya suke yi. Idan yaro ya shigo daki bai sallama ba, a ce kai ya aka baka sallama ba, ya ce baba yi haƙuri na manta ne. To kar ka ci gaba da magana da shi, ka ce to shikenan fita waje kai sallama sannan ka shigo. Yanzu zai fita waje ko? Ya ƙara yin me?
Sallama.
Sallama sai ya shigo. Ce to haka za ka ringa yi. Gobe ya ƙara fidda shi waje sai ya yi sallama ya shigo. In haka ɗaya biyu uku na huɗu sai kaga har sai haka zai jefa kafa sai tuna, sai ya dawo da kafar ya ce assalamu alaikum, saboda ya fara koya yanzu. Amma idan baka fidda shi ba, to yaro saurin mantuwa yake da shi, abin ba zai zauna kwakwalwarsa da gaugawa ba.
Gaskiya ne.
To waɗannan lokacin guda uku, wani ya ce ya Rasulullah, uwata ma in zan shiga wajen ta sai na nemi izini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a turidu an taraha uryana, kana so ta daga shiga ka same ta tsirara? Ya ce a to ka nemi izini.
Gaskiya ne.
Akwai wani da ya saka ce wani Alhaji bai koya wa yaro irin wannan ba. Kawai da rana ya dan daura tawul yana ta bacci rana a daki, kawai yaro ya fado cikin daki, ashe tawul ya banye.
Subhanallah.
Yaro ya waje da gudu yana ihu, ana lafiya? Ya ce maciji kan gadon baba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya gafarta mana. To shi yasa aka ce annabi me?
Nemi izini.
Annabi izini. To kun ga wannan lamun din ma'anarsa me? Al'amru. Lamun na 12 shine ake cewa lamul aqiba. Lamun me? Lamul aqiba. Allah ya ce faldaqadahu alu fir'auna.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Lokacin da aka jefa Annabi Musa cikin akwati, uwarsa zo ta jefa shi a cikin ruwa, kogi ya tafi da Annabi Musa ko? Suwa suka tsinci Annabi Musa? Faltaqadahu alu fir'auna. Jama'ar gidan Fir'auna sai suka tsintowa, sai suka tsinko Annabi Musa, suka kawo shi gidan Fir'auna. Kaji wata hikima ta Allah, wanda shi ke kashe jariran. Fir'auna yana zuwa ya ganshe ya ce kai, bai yarda da wannan ba, a kawo gatari, a kawo adda a datse shi. Matar Fir'auna kuma tana ganin jariri sai ga tana son shi. Ta ce ya za a kashe shi bayan wannan jariri sanyin ido ne gare da sanyin ido gare ka? Ce wataƙila nan gaba ya mana amfani ko mu riƙe shi a matsayin dama.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Shi yasa ake so mace ta iya magana. Matar da ta iya magana, bukatunta da dama za su rinka biya wajen miji. Saboda namiji da kuke ganin shi dan matsala ne da shi. Ki dage ki koyi magana. In kina da request wajen mai gida, ki gane ya ake put request. Kun ga abin da ta Fir'auna yake ta san mai girman kai ne. Sai ta ce qurratu ainin li walak. Wannan jariri sanyin ido ne a wajena, sanyin ido ne a wajenka. Duk sanda zaki buƙaci abu a wajen mai gida, kar ke dai gane abin ke kare zai amfana ban da shi, da wahala yi. Duk yadda zaki kalwado ki gwada masa abin fa shi ma ya shafe shi. To lokacin ne zai ɗauki abin da muhimmanci. Ko gane karatun? A matarka tana so ka siyo mata blender mai kyau yadda za ta dan rinka markaɗa kunun aya da fruit da waye-waye. To kar ta ce mai gida eh Don Allah ka sai mun bulanda, ni nika abin da wahala yake ma har hannuna yayi kanta. Sai ce zancen banza zancen wofi, ni kin gani nan na tsani rago a rayuwata. Waɗanda suka wuce da gero ma da injin niƙa suke niƙawa. Saboda yanzu abin ta nuna masa ita kadai abin zai amfana. Karki haka mai gida, eh, akwai abin da yake damuna. Sai menene yake damun ki? Tace kullum Allah yana ƙara ɗaukaka ka, ina alfahari da na aure babban mutum, kana kuma yin baki a cikin wannan gida, sai ka yi baki masu daraja, muna so a markaɗa musu tattasai, a yi musu abinci mai kyau, ƙarshe sai mu tura makwabta, sai ka samu an markaɗa wake ko an markaɗa albasa, sai a je a sanya kayan mu a ciki, sai ya rinka yin gafi. Duk ƙoƙarin da muka yi miyar ta fito yadda baƙin ka za su yaba, sai ka ga bai bata zama haka ba. Da za ka sama mana bulanda yadda za mu rinka yi a nan cikin gida, akwai wahala kan, amma dai zan daure saboda muhimmancin ka da darajar ka da girman ka a cikin jama'a. Ya tabbatar da cewa
Allahu akbar.
To me amfanin rayuwa ta ba fi da kai kunya a cikin jama'ar ka ba? Sai ya girgiza kai ya ce ta sallah kin san wani abu? Ta ce a'a. Ce billahi lazi shi yasa nake kaunaki, kullum addu'a nake mahaifinki Alhaji na ta'ala Allah ya kai rahama kabarin sa. Ta ce amin. Mahaifinki Sahura Allah ya kara rinda ta da rahama. Ta ce amin mai gida. To yanzu bulanda guda nawa kike so a siyo? Guda uku ko guda huɗu ko guda biyar? A ba guda ɗaya ba, wuce wannan karatu ai. Kun san da hikima da ke ciki shine yanzu ya gano abin shi ma zai me?
Zai amfane shi.
Zai amfane shi, ba wai ita kadai shi za ta samu sauƙi ba. Mugu ne. In ya gano ita kadai za ta samu sauƙi, wallahi wahala za a sha kabi. Shi yasa ta ce Fir'auna qurrata aynin li Walak.
Walak.
Ya shigo ko bai shigo ba? Ta ce asa in ya fada. Akwai zamanin yaran nan wata ne ya amfane mu.
Tuluhu.
Eh, la taqatuluhu. Da yake ta san mai girman kai ne, bata ce la taqatuluhu kar ka kashe shi ba. Sai ta tara masa kasa. Ta ce la taqatuluhu, ranku ya daɗe, kar ku kashe shi. Sai ya girgiza kai. Saboda ta tara masa kasa. Da cewa ta kar ka kashe shi tare da shi. To amma sai ta nuna masa fashi babba ne, la taqatuluhu. Sai ranku ya daɗe, kar ku kashe shi. A sa in yanfa ana. Tana yiwa ya amfane mu wata rana. Auren ta gizo huwa da ko ma mu riƙe shi a matsayin da. Kana zaune yaro na dan gigita a gaban ka, mai martaba zaka ji daɗi a ranka. Sai girgiza kai ce kin zo da magana mai kyau, a bashi. Allah ya ce wa hum la yash'urun. Su ba su san cewa Bush ne ya tsinto Osama bin Laden ya kawo White House ba. An kawo musiba ko ba kawo musiba ba? An kawo bala'i a cikin White House. Allah ya gafarta mana. To sai Allah ya ce an tsinto shi an kawo shi gidan Fir'auna ne, sai ya ce liyakuna lahum aduwwan wa hazana.
aduwwan
Wannan liɗin yana nufin al'aqiba, dan nan gaba wannan jaririn ya zama abokin gaba a wajen gidan Fir'auna, kuma ya zama bakin ciki a wajen Fir'auna, dan shine zai ruguza gwamnatin Fir'auna. Ba sani ba kowa gane. Saboda haka wayannan lamun lamun wajen guda 12 akwai buƙatar kana fassara Alqur'ani mai girma, ko ina ka zo ka gane wani irin lamun ne, kuma ka gane wani irin sako jumla take isarwa. Idan ba haka ba sai ka isar da saƙon jumla ba daidai ba. Allah ka gafarta mana. An ce mun saura minti 10, da zo an ce 15, na san na ci minti 5 a cikin minti 15 ɗin. Mu kawo ƙarshen karatu. Ƴan Kala Kato. Muna maimaitawa. Na yi wa ɗan Kala Kato tambaya guda nawa?
100.
Guda 100. Na ce in ya ansa ƙwara ɗaya kawai, ba sai ansa duka ba. Ɗaya in ya ansa zan shiga Kala Kato. Wannan tambayoyi guda 100 ko mun yi su. Ko?
Eh.
Ƙarshe je ta kwaba. Ko ƙwara ɗaya bai ansa daidai ba. Tambaya 101 bai iya ansa ta daidai ba. Wannan yasa muka ce za a yi mai ɗauraya. Examination ne, dole mu yi maki, mu ga maki nawa ya samu. Tambayar farko dai mun yi makin ya samu 0.
Mai kunnuwa.
Mai kunnuwa. Tambaya ta biyu ma 0 mai kunnuwa. Tambaya ta uku ita ce za mu ansa yanzu, ita za mu ɗaure yanzu. Tambayar da dai masa na ce masa shine, tunda kun ce ba za a yi aiki da hadisi ba, annabi bai fassara Qur'ani ba, bai ce komai akan Qur'ani ba, shi Qur'ani kawai shi kadai da annabi da ya zo ya mika wa sahabbai su karanta su yi aiki da hankalinsu. Shi annabi bai taɓa yin bayani akan wata aya ya ce ga abin da aya take nufi ko ga ma'anarta ba. Nace mun gani a Qur'ani mai girma Allah ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wasariqu barawo namiji, wasariqatu da barauniya ta mace, faqadu aydiyahuma, ku datse hannayensu, inji Qur'ani. Nace me ake cewa hannu? Daga ina zuwa ina ne hannu? Daga nan zuwa nan ko? Kenan idan za mu yi aiki da umarnin Qur'ani a datse hannu akan wannan ayar, mu yi amfani da kawai iya kwakwalwarmu da fahimtar mu, daga ina za mu datse?
Kafada.
Daga kafada za mu datse zuwa ƙasa. Amma sai hadisi ya zo ya goya mana daga ina ake datsewa?
Daga wuyan.
Daga wuyan hannu nan ake datsewa. To ina so ɗan Kala Kato ka kawo mana ayar da za ta fito mana ƙarar mu gane daga ina za a datse, tunda daga nan har zuwa nan hannu ne. Ita ce tambayar da ne ta uku. Sai ce ai ƙwarai da gaske akwai aya. Ya ce ai hannu a Hausa, a Larabci, a Ƙur'ani, in an ce hannu to ana nufin iya daga nan ne zuwa nan, amma daga nan har zuwa nan shi ba hannu ba ne. An gane karatu? Daga idanu hannu zuwa 'yan yatsu su kaɗai ne hannu, amma daga idanun 'yan yatsu zuwa kafaɗa wannan shi ba yuna biha.
أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
Ya isa haka da raba, ya isa haka da raba. Allah ya ce su gumaka da ake bauta musu nan kan alahum arjulun yamshuna biha, suna da ƙafafu da suke tafiya da su, am lahum aydin yabdishuna biha, ko suna da hannaye da suke damƙa da su. Yace idan aka zo za a yi damƙa, da me ake damƙa? Aka ce da nan ake damƙa. Yace to Qur'ani ya ce da nan ake damƙa, hannaye suna damƙa da su, to iya daga nan zuwa nan inda ake damƙan nan shi kadai ne hannu, sauran ba hannu ba ne. Kaji fasarar dan Kala Kato. Wato babban hatsarin dan Kala Kato shine bai yadda annabi ya fassara Qur'ani ba, amma shi ya da shi yayi me?
Ya fassara.
Shi ya fassara. Yanzu na gurin shi fassara ce yayi ko? Shi yana da hurumin wannan, amma annabi bai da me? Bai da hurumin da zai yi. Sai ce ai abin da duk ya wuce nan shi ba hannu ba ne. Yace shi yasa da aka zo wajen alwala sai Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce ya ku da suka imani, idan kun tashi za ku yi sallah, za ku yi alwala, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskar ku, wa aydiyakum, da hannunku, ila almarafiqi, sai ce zuwa mirfaq. Kenan duk abin da ya wuce nan ba sunan shi hannu ba, nan sunan shi mirfaq, ba hannu sunan shi ba, sunan shi mirfaq. Wannan hujjojin dan Kala Kato kenan. Yace ai kuma shi yasa da aka zo wajen alwala a wajen taimawa sai aka ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuska ko ku shafi hannunku, saboda iya nan ake shafa. To iya nan shi ake cewa hannu, sauran ba hannu ba ne. Wannan hujja da dan Kala Kato ya ba da kenan. To bari mu ga ya ci ko ya faɗi. Ayar da ya fara karantawa bari mu fara da ita. Allah ya ce wayannan gumakan alahum arjulun, suna da kafafu ne yamshuna biha da suke tafiya da su, am lahum aydin, ko suna da hannu yabdishuna biha da suke damka da su. Kenan a wajen dan Kala Kato in an ce rijil kafa, to iya tafin kafa inda ake takawa nan ne kawai kafa. Da an wuce tafin kafa kawo sama sama har ka zo wajen cinya, duka wannan ba kafa ba ne. Da Allah ku faɗa min a wani yare ne a duniya aka taɓa tabbatar da wannan? A wajen kafa an yadda saman shi ma kafa ne. A?
Ƙwarai kuwa.
Amma a wajen hannu iya inda ake damƙa shi kaɗai ne hannu. To ana rama je ka cikin suratul ra'adi.
Na'am.
Sai Allah madaukin sarki ya ce lahu da'watul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce illa ka basidi kaffaihi, sai dai kamar wanda ya shimfiɗa kaffaihi. Menene kaffaihi?
Tafin hannu.
Tafukan hannaye. Kenan hannu ko ina da sunansa. Nan tafin hannu sunan shi me?
Alkaffu.
Shine alkafu.
Na.
Idan zaka daki mutum, idan kake dunkulewa?
Hannu.
Alkafu kake dunkulewa. To duka bil akuf, bi jam'il akuf, ka dunkule hannunka. A Larabci shi ake cewa wakzu. Kamar yadda Annabi Musa, Allah ce fa wakazahu Musa.
فوكزه موسى فقضى عليه.
Da Annabi Musa ya bi da wani kafiri yana jayayya da ɗan ƙabilarsa Bani Isra'ila, ɗan ƙabilarsa ya nemi ya taimake shi ko wajen raba faɗa, fa wakazahu Musa. Annabi Musa sai dunkule hannu ya doshi wancan duka guda ɗaya, faka ba alaihi, sai zama one blow seven die. Da naushi guda sai kai shi lahira. Kenan nan tafin hannu idan ka dunkule, jam'ul akuf, da shi ake samun mai waksu. Wannan iya idanun hannu, shi kuma mai sunan shi? Iya nan, wannan idon hannu shi ake cewa ku.
Alku'u, eh.
Shi ake cewa me?
Ku'u.
Alku. Na'am. Nan gwiwar hannu, gwiwar me?
Zira.
Kenan daga nan zuwa nan duka hannu ne, sai dai nan sunansa tafi, nan sunansa ku'i. Ko alkafu nan, nan kuma alku'u, nan kuma Eh, daga nan zuwa nan?
Zira. Mirfaq.
Zira.
Mirfaq.
Zira'in na me? Na hannu ko?
Na hannu.
Kenan duka cikin hannu ake.
Ƙwarai kuwa.
Nan kuma ya zama me? Almirfaq. Gwiwar me?
Gwiwar hannu.
Gwiwar kenan duk haizu a cikin hannu ake. Nan fa?
Sa'id.
Sa'id, damtse. Damtsen na me?
Na hannu.
To kai dan Kala Kato, ya zaka ka ce iya daga nan zuwa nan shi kadai ne hannu? Wa to in ka ce mutum miƙo hannunka, ai nan zai miƙo maka? A ba nan zai miƙo maka, hannu zai miƙo gaba ɗaya. Miƙo hannunka, mai zaka miƙa? Hannu. Ya dogara ga shi abin da yake so ya saka maka. In zai dora maka a tafin hannu ne ya dora, in akan damtse ne agogo zai dora maka, sai ya dora shi a ina? A inda ake dora agogo. In hannu riga ka yake so ya nade maka, ya ƙara wasu sama dan ka ji daɗin wanke hannu wajen alwala, sai ya ƙara nadewa. Amma da ka ce miƙo hannu, hannu gaba ɗaya daga nan har zuwa nan ne. Ya za ka gane wannan? Ya ƙara fito maka ƙarara. Huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب.
To ka zo.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Allah ya ce wayannan Yahudawa da aka tsare su, suka ga za a kore su daga gari, sai suka ce bari su rushe gidajen su yadda musulmai ba za su amfana da gidajen ba. Sai Allah ya ce yukhribuna buyutahum, suna rusa gidajensu, bi aidihim, da hannayensu. Da Allah bari tambaye ku, idan aka ce hannaye a nan, tun daga nan har zuwa nan ƙasa gaba ɗaya yake aiki wajen ɓalla gida da ɓalla ƙyaure da jawa, ko iya nan ne kawai yake aiki, sauran hannu daga nan zuwa nan baya aiki?
Gaba ɗayan hannu ne.
Gaba ɗaya hannu ne yake aiki. Saboda haka hannu a kowane yare na duniya, tun daga nan har zuwa kafaɗa shi ne hannu, sai dai a jiki ko ina akwai sunan shi. Idan kana neman tafin hannu akwai sunan shi. In kana neman idanu hannu inda daga nan ne akwai sunan shi. In kana neman zira'i akwai sunan shi. In kana neman zira'in hannu, in kana neman gwiwar hannu akwai me sunanta. In kana neman damtse akwai me, akwai sunan shi. Amma dukkan sa gaba ɗaya me hannu. In an ce ku yanke hannayensu, tun daga kafaɗa har zuwa nan ya shiga ciki.
Babu wata aya kuma ta zo ta ƙayyade inda za a yanke. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine a hadisi ya gwada wa musulmai ina za a yanke. In za a yanke hannun barawo, shine za a yanke shi daga idanun hannu zuwa ina? Zuwa ƙasa. Dan Kala Kato gano inda za a yanke a sunna ne aka gano. Dan Kala Kato ya ci jarabawa?
A'a.
Ya faɗi?
Ya faɗi.
Nawa ya samu?
Zero.
Zero mai kai da kunnuwa ko mara kai da kunnuwa?
Da kai da kunnuwa.
Mai kai da kunnuwa.
Kunnuwa da yawa.
Ba yadda za ka yi Islam babu sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka ci gaba tafiya za ku gane bai ma san me ake cewa sunnar ba. Sunnar kanta bai san mece ce. Kuma daga nan da aka raba ku da hadisan annabi, aka ce Buhari ƙarya ne. In ya kira Buhari ce wannan caca ne, karta ce. Wai Sahihul Bukhari karta ce. Muslim ya ce wannan karta ce. Ka ce wannan ba wakilin arna ba ne, ɗan bazata ne. Ɗan mene ne? Ɗan bazata ne. Ɗan bazata ne. Ba a iya yin Islam ba tare da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Ya za ka zo ka zauna kan kujera kana fassara wa mutane Qur'ani, amma kuma ka ce annabi shi bai taɓa fassarawa ba? Alhali Qur'anin annabin ne aka ɗorawa nauyi ya mutane bayani akan Qur'ani. Kenan yanzu shi bai ma san menene hannu a larabci ba, bai san bambanci tsakanin kaffaihi da ku'aihi da mirfaqaihi da abudaihi da sa'idaihi. Wanda duka wayannan ɓangare ɓangare ne na me? Na hannu. Sai ka hada shi gaba ɗaya sannan za ka kira shi da hannu. Kamar yadda kafa inda ake takawa shi kadai da kafa, idan za ka yi tafiya da inda ake takawa kadai kake yi, ko sauran kafafun naka da gwiwa da ko ina su ma tare da su ake ba da gudunmawa wajen yin tafiyar?
A'a. Ƙwarai kuwa.
Tare da su ake bayarwa. Yadda kafa take da tafin kafa, take da bayan kafa, take da diddige, take da agara, take da kwabri, singalale, take da gwiwar kafa, take da cinya, take da, take da, take da, take da, take da. Haka shi ma hannu yake da, yake da, yake da. Sunna ce ta zo ta faɗi inda za a yanke. An gane karatu?
Alhamdulillah.
Sai gobe za mu sake ɗaure tambaya da tambaya 100 nan da ya kwaba, sai mun ɗaure su gaba ɗaya da yardar Allah.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.